Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa dangane da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, wanda ta kai ga ƙungiyar ECOWAS ta yi ruwa ta yi tsaki, lallai sai sojojin Nijar sun maiwa da shugaba Muhammad Bazoum mulkinsa wanda suka ƙwace. A yau insha Allahu, a yanzu haka muna da rahotanni wanda za mu kawo muku game da wannan abubuwan da yake faruwa, inda insha Allahu akwai rahotanni guda uku zuwa huɗu da za mu kawo muku kamar haka. Na ɗaya, tawagar dattijan ECOWAS ta ƙara komawa Nijar don tattaunawa da sojojin mulki. Sannan insha Allahu za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Mahamadou Issoufou, ya tabbatar da cewa shi ba shi da hannu a juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar ɗin. Sannan insha Allahu za ku ji yacca 'yan Nijar mazauna jihar Kano da ke Najeriya sun yi zanga-zangar goyon bayan ECOWAS. Wa'annan su ne rahotannin da insha Allahu za mu kawo muku a wannan lokaci. Kafin nan, da Allah, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan ta Zumuncin Mu TV, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sun ta yacce sana da zarar an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar. Sannan kuma a yi ƙoƙari a danna mana like, kuma a yi shi sharing ɗin shi wannan labarai zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Ga rahotannin kamar haka. Kwamitin shiga tsakani na ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta isa Jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin ganin an shawo kan dambarwar siyasar ƙasar ta hanyar lumana. Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, wato Janar Abdulsalami Abubakar, ta samu tarba daga Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine, wanda sojoji suka naɗa. Ana sa ran za su tattauna da jagoran mulkin soja Janar Abdurrahmane Tchiani game da yadda za a mayar da mulki ga farar hula. ECOWAS na son sojoji su mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan mulki, wanda suke tsare da shi tun 25 ga watan Yuli. Juyin mulkin da dakarun sojan fadar shugaban ƙasa suka yi wa Bazoum ranar 26 ga watan Yuli ya janyo zafafan matakai daga ECOWAS. Komawar kwamitin na zuwa ne kwana ɗaya bayan ECOWAS ta ce taron manyan hafsoshinta na kwana 2 a birnin Accra ya saka ranar kai yaƙi Nijar. Kwamishinan harkokin siyasa na ECOWAS, Ambasada Abdel-Fatau Musah, ya ambato su suna cewa "Mun shirya shiga a duk lokacin da aka ba mu umarni." Amma dai ECOWAS ta jaddada cewa duk da wancan mataki, ƙofofin sulhunta rikici ta hanyar diflomasiyya za su ci gaba da kasancewa a buɗe. A baya wa'adin ECOWAS da ƙoƙarin diflomasiyya ba su iya tanƙwara sojoji masu mulki a Nijar ba wajen mayar da hamɓararren shugaba Bazoum kan karagar mulkinsa. Wata majiya a cikin kwamitin diflomasiyyar na ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ta ce saɓanin ziyarar farko, a wannan karo suna sa ran samun kyakkyawar tarba Daga shugabannin mulkin sojan Nijar. A karon farko, rahotanni sun ce kwamitin Abdulsalam Abubakar bai samu kyakkyawar tarba a Yamai ba, hasali ma jami'an diflomasiyyar ba su iya shiga gari ba daga filin jirgin saman Diori Hamani. Babu masaniya a kan irin tuntuɓa ta bayan fage da ake ci gaba da yi kan rikicin siyasar na Nijar kafin wani lokaci, amma majiya daga kwamitin ta ce suna da ƙwarin gwiwa a wannan karo za su gana da Janar Abdurrahman Tchiani. Ta ce duk da yake ECOWAS ta cimma waccan matsaya a birnin Accra, amma har yanzu babu wanda yake son yin yaƙi. Tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Mahamadou Issoufou ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa shi ba shi da hannu a juyin mulkin da aka yi a Nijar kamar yacca wasu suke zarginsa da hakan.
Wannan dai shine karo na farko tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Alhaji Muhammadu Issoufou ya fito ya nisanta kansa da zargin da waɗansu 'yan ƙasar da dama ke yi masa, daga ciki har da 'ya'yan jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya, da cewa yana da hannu a kitsa juyin mulkin da ya kifar da shugaba Muhammadu Bazoum. A martanin da ya mayar a wata fira da yi da mujallar Jeune Afrique, Alhaji Muhammadu Isu, wanda ya ce ya ji bakin ciki sosai kan zargin da ake masa, ya ce bai ga wata riba da zai ci ba idan Bazoum ya rasa mulki, hasali ma asara ce babba a gare shi. To ko yaya jam'iyyar PNDS Tarayya ta ji da hujjojin da tsohon shugaban ya bayar domin kare kansa da waɗannan zarge-zarge? Malam Sanin Muhammadu mamba ne a kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya.
Mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya mun ji daɗi sosai. Mun gamsu kuma fito tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou bisa kai ga zarge-zargen da wasu wanda har ta kai ma yanda 'ya'yan jam'iyya akwai waɗanda sun ka riƙa suna zargi, kuma muna fatan duka 'ya'yan jam'iyyar mu za su gamsu da wannan. Babban abin da muke fata shine su ma magabatan namu kowa ya sa ruwa cikin zuciyar shi.
To sai dai ga bisa dukkan alamu ba duka 'yan Nijar suka gamsu da bayanan da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Isu ya bayar domin barranta kansa da juyin mulkin ba. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu wannan matsayi.
Hutawar da ya yi ai a jarida ce, kuma mutane ba su ji shi ba, ya huto ya soki kudata ɗin ko. Kuma wagga hutawar da ya yi da abubuwan da yake zawa na haɗi, babu wani abu wanda mutane ba su sani ba, kuma babu wani karatu da zai kaɗanta ma mutane. Kasan gaskiya sunanta gaskiya, kuma mutane suna cikin bisa bakansu da hujjoji ne gare su wanda suke kwatanta dole ne baya yiwuwa ne sai da hannun shi cikin wannan juyin mulki.
To amma Malam Ibrahim na Maiwa, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin farar hula da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, ya ce ba damuwarsu ba ne tsohon shugaban ƙasar ya fito ya kare kansa kan maganar juyin mulki. Fatan su shine sojojin su ɗauki mataki a kansa a bisa laifukan da ya aikata a baya.
Mu dai juyin mulki an kai. Shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu ba mu jiraye shi ba ya huto ya yi magana ko kai ya yi magana. Wannan zancen shi ne. Mu mun ma shawara ma soja ta cewa Muhammadu Isu yana cikin mutanen da muka yi wannan kira na in suna da laifi dukansu ya kamata a kai su kotu a hukuntar su. Kuma sai ya huto ma ya kwatanta cewa shi yana jira ya ga ma an sake tsohon shugaban kasa kuma an maida shi mai mulki. Dama mu mun yi imani da Muhammadu Isu tun da sojin da suka yi juyin mulki sun ka ɗauki mataki na cewa za su aiki da abun da al'umma take so a raba mu da ƙasar Faransa. Mu mun yi imani da cewa duk matakin da ƙasar Faransa za ta ɗauka, Muhammadu Isu ya goya mata baya.
Ya zaka dai a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ke ƙoƙarin kare kansa daga zargin kitsa juyin mulki, sabbin hukumomin sojan ƙasar ta Nijar na ci gaba da kamen 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya, musamman waɗanda suka fitar da sanarwoyi na kawo goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum, inda yanzu haka ake riƙe da gwamman shika-shikan jam'iyyar da suka hada da Mamman Sani Muhammadu, ɗa ga tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou.
Bayan wannan kuma wasu masu zanga-zanga sun hau titunan birnin Kano da ke arewacin Najeriya yau Asabar don yin tir da juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yuli. Masu zanga-zangar, waɗanda mafi akasarinsu mata ne, Sun taru a shelkwatar Wafa da ke yankin Fage a tsakiyar birnin, inda suka nemi sojoji su saki Shugaba Bazoum da suka tsare tun daga ranar 25 ga watan Yuli. Zainabu Tali ita ce shugabar mata ta PNDS Tarayya a Nijeriya, jam'iyyar da ke mulkin Nijar kafin juyin mulki, ita ce kuma ta jagoranci zanga-zangar. "Muna goyon bayan ECOWAS," kamar yadda aka rubuta a jikin wasu kwalaye da masu zanga-zangar ke ɗauke da shi. Wani kuma ya ce, "Mu yi watsi da juyin mulki a Jamhuriyar Nijar." Wannan shi ne rahotonmu na yanzu a game da halin da ake ciki a game da abin da ya shafi rikicin Nijar da Najeriya da ECOWAS gaba ɗaya sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV. Za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, musamman yanzu da su dattijan kwamitin sulhu na ECOWAS suka riga suka shiga Nijar don sulhuntawa. In Allah ya yarda, duk abin da yake faruwa na game da shi sulhun nan, an yi nasara ba a yi nasara ba, a ina aka kwana, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu kawo muku kuma ta ingantacciyar majiya insha Allahu. Sannan za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.